ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne da yake gayyato mashahuran mutane domin tattaunawa da su akan al'amuran da suka shige ma al'umma duhu da kuma ƙarin bayani akai. To, shirin namu na yau ya gayyato babban ɗan kasuwa wanda aka fi sani da Alhaji Sadi Bature Abdulaziz, wanda ɗan kasuwa ne a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Ranka ya daɗe, muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, wannan shiri dai kai tsaye ne muke gabatar da shi. Akwai lambobin wayar mu suna nan a jikin akwatunan talbijin ɗinku inda za ku kira domin tambaya ko kuma ƙarin bayani. Sannan shirin namu na yau zai tattauna ne akan bunƙasa kasuwanci da masana'antu. Ko da yake muna ba masu kallon mu uzuri tun da farko, kamar yadda muka yi ta ba da sanarwa a shafukanmu na zumunta, za mu tattauna ne da Farfesa Lawal Bichi, wanda malami ne a kimiyyar harhaɗa magunguna, da shi kuma bakon namu ne. To, shi farfesa bai samu ya shigo ba. Mun so mu tattauna ne akan yadda magunguna na jabu suka yi yawa a cikin kasuwanni da kuma wanda aikinsu ya ƙare. To, tun da farfesa bai samu damar shigowa ba saboda wasu uzurrurruka, to shi yasa muka canza akalar shirin ta koma bunƙasa kasuwanci da masana'antu. Muna fata za a yi mana uzuri akan wannan al'amari. To, ranka daɗe, muna ma barka da wannan lokaci, barka ka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum, barka ka dai.
To, barka ka dai. Wannan shiri, bisa ga al'adar shirin, idan an gayyato bako, da yawa masu kallo sukan so su san tarihin shi bakon namu a taƙaice. Shin wane ne Alhaji Sadi Bature Abdulaziz?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam.
Sunana Sadi Bature Abdulaziz. Waɗanda suke saurare na, waɗanda suka fito daga nahiyar Kano ko Arewa, sun san wane ne Alhaji Bature Abdulaziz. An haife ni a shekara ta 1965 a unguwar Adakawa cikin birnin Kano. Na yi karatu na a Adakawa Primary School. Daga nan na tafi zuwa Gamman Secondary School Zakirai, a inda na yi karatuna na secondary. A kowane irin al'ada ta musulmi ko bahaushe, yakan fara da karatun Ƙur'ani a gida kafin ci gaba da neman ilimin zamani. Wanda muka yi haka ta hannun mahaifinmu Malam Abdulaziz. Mun yi karatu gaba ɗaya da ya shafi karatun Alƙur'ani, sauke Alƙur'ani duka a hannun shi har Allah ya mishi rasuwa. Muka kuma ci gaba da neman ilimi a ragowar makarantu, wanda har yau dai ana iya gwargwadon abin da za a iya yi cikin izinin Allah.
Haka. To, kamar yaushe ne ka fara shiga harkar kasuwanci?
Na fara shiga harkar kasuwanci a shekara ta 1987.
Haka.
A gidanmu gidan kasuwanci ne. Kamar yadda na ce, ɗan uwana ya yi shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano, ya yi shugaban 'yan kasuwa na jihar Arewa, wanda kuma har shugaban 'yan kasuwa na ƙasa baki ɗaya. Na fara kasuwanci kamar yadda na faɗa a shekara ta 1986.
To, kamar da wane irin kasuwanci ka fara a lokacin?
Alhamdulillahi, muna yin kasuwanci da yawa.
Haka.
Amma Kasuwancin da muka taso a cikinsa ya zama kamar family business namu shine sai da gwanjo.
Haka.
Wannan shine za mu kira shi kamar family business, amma a yanzu muna yin kasuwanci da yawa har da masana'antu, ciki har da masana'antu.
Haka. To, kasancewa shi kasuwanci abu ne da yake buƙatar jari ko wasu abubuwa, za mu so mu fara da su. Shin a ɓangaren ku na 'yan kasuwa, da farko wane shawara za ka bi ko za ka ba ma waɗanda suke so su fara kasuwanci ko wane iri, shin menene ya kamata su fara tanada?
To, ni lokacin da na shigo kasuwa, na shigo ta da gata.
Haka.
Saboda mahaifinmu, kamar yadda na faɗa, almajiri ne. Amma ina da 'yan uwana magabata guda biyu. Su suka fara dasa harsashin abin da muka tarar na kasuwanci ko muka ɗora. Ita kasuwa ba abin da kake shiganta ba ne da kuɗi. Ba dole sai ka shiga kasuwa da kuɗi ba. Kamar yadda muka gani, mun taso da wayonmu lokacin da 'yan uwanmu suke cikin kasuwan nan. Mun taso lokacin da za su siyo shirt guda biyu ko shirt guda biyar, wando guda biyu ko wando guda biyar daga kasuwa, su taho da shi gida, su zo su goge, gobe su fita da shi kasuwa. A gabanmu za su fita da shi, a gabanmu gobe za su dawo da wanda za a tafi da shi kasuwar gobe. Idan sun je kasuwan nan, ba kawai zuwa za su yi su kai ba a ba su kuɗin. Za su tsaya ne a rana da wannan shirt a hannunsu, da wannan wandon a hannunsu, masu wucewa na wucewa har a sai da wannan kayan.
Haka.
Har Allah ya kai lokacin da muna makaranta, har Allah ya kai lokacin da aka samu ci gaba, aka samu canji, suka fara tahowa da shi gida da ɗan yawa, su je su ɗora a kan tebur, masu wucewa suna saya. Har Allah ya kai lokacin da aka canja daga wannan, aka samu ci gaba, baƙi sukan zo, wasu daga Kamaru, wasu daga Yola, wasu daga Maiduguri, su zo su saya a wajensu. Wani ya saya 200, wani ya saya 100, wani ya saya 300.
Haka.
Har Allah ya kai lokacin da aka fara yin cinikin a yawa.
Haka.
So abin da zan iya faɗa, starting fara kasuwanci. So kamar yadda na ba da wannan tarihin, ba abu ne wanda yake ana son ka fara da halin da ka tsinci kanka. Himmarka ita za ta kawo Allah ya sa wa abin albarka, har effort ɗin da kake yi ya kai ka cikin wani abu. Na zo na shiga cikinsu lokacin da tafiya ma ta fara nisa. Sun fara siyowa daga Niger, suka wuce Niger ɗin suka koma Cotonou, suka wuce Cotonou suka koma Lome. To daga lokacin da suke Lome suna kawowa da Ƙasar Togo.
Ƙasar Togo kenan ko?
Suna kawo lokacin da ɗan yawa, za a iya kawo dila 500, dila 300. To lokacin na gama secondary, su kuma suna neman wani wanda na kusa wanda zai taimaka musu aikin ya tafi daidai a family. Saboda haka sai aka yi decide maimakon in wuce da karatu, in tsaya mu taru, tun da mu duka ukun uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
Haka.
Mu gan me za mu iya yi. Saboda haka daga nan na yi joining ɗinsu. Tun da na fara, ni na kula harkar karɓar kaya da kuma sai da kaya. Tun daga inda aka kawo shi, ni zan masa farashi, ni zan sayar da shi, ni zan haɗo kuɗinsa, sannan kuma a je a siyo wani kayan.
Haka.
Tafiya tai tafiya har Allah ya sa daga Lome muka koma muka fara da Germany.
To, lallai kam.
So Muna zuwa Germany ana siyo kaya a wajen wani bature wai shi Ingilbata. Sunan shi kenan, sunan kamfanin nasa Fasina. So muna siyo kaya a gurin shi, ana nan ana nan. Wataran brother na sai ce shi yana son ya siyo kaya a America. Sai ce bara ya haɗa shi da wani mutum a America. Ya haɗa shi da wani mutum, ba mai kamfani ba ne, amma kamar ɗan sadawa ne.
Eh, to shi ke shiga tsakani ko dillali za a yi.
Wanda shi wanda yauwa, shi yake shiga tsakani.
Eh.
So sai ya je ya nemo masana'antun da suke yi. A masana'anta, B masana'anta, C, sai ku je ku kuma ku duba ku gani. In kun ga wanda ya muku sai ku daidaita ciniki, sai a ringa bashi commission ɗin shi.
Haka. Na sha. Eh.
So daga nan muka fara America. So tun da muka fara America, sunanmu ya shahara a kan zancen sayar da gwanjo. Ba a Najeriya kawai ba, almost za mu ce a West Africa, tunda ba inda ba mu sayar da gwanjo a West Africa, a Afirka ta Yamma.
Wato Afirka ta Yamma kenan. Haka.
So wannan shine brief kaɗan na daga cikin tsarin wani kasuwancin da muka yi.
Eh.
Muna haka muka zo muka haɗa da Europe, muka ƙara dawowa Europe bayan mun bar Germany, muka dawo muka koma muna siya a Belgium, Netherlands, France.
Eh.
Saboda shi ita sana'ar gwanjo tana tafiya ne da zamani.
Haka.
Kayan wani lokacin sai a zo ana sa kaya wanda yake da faɗi, wani lokacin sai a zo a ce kaya tsukakke ake so a sa.
Haka.
To ya danganta daga nahiya zuwa nahiya.
Haka.
Kuma akan abu ne wanda dama mutane Turawa ne suke sa, akan so a siyo wani abu wanda yake da quality, wanda in ka siyo mutane za su daɗe suna amfanin shi.
Eh. Sosai kuwa. To wani abu da idan ka kalla yadda ka jeranto waɗannan bayanai naka, yadda aka fara kasuwanci daga gwanjo ƙananu har Allah ya kai ya sa aka kai wurin da aka kai yanzu. Akwai wani abu da yake damun matasa yau ko kuma wanda suke so su shiga harkar kasuwanci, wato rashin farawa da kaɗan. Kowa yana so ya fara da babban abu ko kuma ya mafarki kawai ya zama shi ma babban ɗan kasuwa kuma bai fara ta can ƙasa ɗin ba. Ya kake kallon wannan al'amari?
To alhamdulillahi, bari an fara maka da abin da ni na fara. Na fara da kasuwancin gidanmu, yanzu kuma zan shigo kasuwancin da na fara da kuma nan gaba zan shiga wanda muke yi tare.
Haka.
Wuraren 1991 sai na ga yanda ake sayar da kayan gini
Eh.
a Kano. Duk lokacin da aka ɗan samu akasi da abokan zama, wani lokacin suka rufe shagunansu ko sukan ƙi buɗewa ko kuma su ware wani rana ko Asabar ta ƙarshen wata su ce suna meeting, ba za a sayar, ba su sayar da kaya kowa ba sai bayan sun gama meeting.
Eh. Haka.
To sai ni na ga na ce to idan mutanen nan za su dinga yin wannan abun, me zai hana ni in shiga cikin wannan sana'a in gani? Zan iya cewa wani Bahaushe wanda ya shiga cinikin sai da tile, marble da dangoginsu a Kano kuma ya ɗau lokaci, zan iya fara kiran sunana.
Haka.
Lokacin da na fara, na fara da quantity da bai taka kara ya karya ba don in reni sana'a.
Eh.
So wannan yana nuna mana cewa duk abin da kake so za ka yi, in dai ka fara da kaɗan kuma ka jajirce, in Allah ya yarda za ka iya masa.
Sosai kuwa.
In na je, in motocinmu sun je Togo za su ɗauko kaya, sai in siyo ko da square meter 200 ne, na kawo na ga ya ake yi. In na kawo, da farko Inyamurai suka dinga ƙoƙarin za su siya a gurina.
Haka.
Daga baya suka ringa yin abun da kaman taɗe ni ne.
Eh.
Amma saboda na riga na sa himma a zuciyata, Ranar nan sai na je gurin wanda nake saya, wani ƙwara ne sunansa Asad a Togo. Sai na ce masa, "Asad, maimakon dinga zuba kayan nan da kaɗan kaɗan, ni ina son in fara koda da kaɗan ne, ka haɗa ni da wani bature mana a Spain ko Italy, koda da kwantena ɗaya in fara a gurinsa in gani." Da farko saboda yana ɗan jin daɗin cinikin da nake a gun shi, ya ɗan yi kaman dam. Daga baya sai ce to shikenan, idan zan dinga bashi kamashin zai haɗa ni da shi.
Haka.
To sai ya haɗa ni da wani baturen Spain ana ce masa Thomas. Muka fara da Thomas a da kaɗan da kaɗan, ban taɓa ganinsa ba. Amma na tura masa kuɗin kwantena ɗaya ya turo. Daga lokacin da suka ƙyalla ido abokan neman abinci suka ga wannan kwantenan ta fara zuwa kasuwa, daga lokacin na fara samun sabon challenge.
To lallai kam.
Ai Bahaushe ba zai iya wannan sana'an ba. Bahaushe ba zai jure wannan sana'an ba. Bahaushe in ya shiga cikin wannan sana'an ma fita zai yi.
Haka.
Saboda sun san ba mu da sun san za mu ƙi daurewa.
Haka.
Kuma sun san za mu yi ta abun nan. Da farko suka yi ta abubuwa kamar na su sabotajin sana'a. Amma saboda na sa abin a cikin zuciyata.
Haka.
Kuma na yi niyyar zan yi. Na nemi kawai yarda Allah ne a ciki. Na ci gaba.
Haka.
So tun da na fara, tun daga lokacin da nake siyo kwantena ɗaya, daga tsawon lokacin nan zuwa yanzu da nake gaya maka, babu yanda za a yi shekara ta zo ta ƙare tsakanin marble da tile da porcelain, in sha Allahu ban sai da kwantena 40, kwantena 50 ba kowace shekara.
Haka.
Ba shi ne kasuwata ba, amma dai na shiga ne saboda kishi da kuma ya kamata lokaci ya zo da mutane za su gane cewa kowane irin abu za ka iya fara shi ka rene shi.
Haka.
Ya kuma fara da kaɗan har Allah ya zo ya mai da shi mai yawa.
Haka.
Kuma zai kai ka da duk inda ba ka tsammani. Yanzu sana'an tana taimako na ta abubuwa da yawa. Kuma mutane alhamdulillahi mafi yawanci in sun ji ina in dai kayan mu yana nan, muna yi wa Allah godiya saboda ba ma siyo quality irin na kasuwa. So mutane suna zuwa su sai kayan mu sosai.
Haka.
Wannan har ya bani dama da a Kano kawai nake. A shekara kaman 13 da ta wuce na buɗe branch a Abuja. So kuma Allah alhamdulillah yanzu na Abuja yana is doing sosai, yana fitar da sakamako mai kyau.
Haka.
Kamar yadda na Kano yake fitar da sakamako mai kyau.
Haka.
Wucin Allah da kullum fatan mu mu bunƙasa abun.
Haka. To tunda mun tattauna abin da ya shafi wannan harka ta kasuwanci kenan, to mu koma harkar masana'antu da ake da su. Da kamar jihar da ka fito a Kano kenan, jiha ce da shahararriya ce abin da ya shafi harkar kasuwanci da masana'antu. Lokaci guda sai gashi an waye gari yawanci kamfanonin da ake da su ko mu ce masana'antu sun durƙushe. Shin me yake kawo masana'antu suna durƙushewa gashi aiki in ya fara tiryan tiryan sai ka ga masana'anta ta zo ta mutu?
Alhamdulillahi, a fahimta ta masana'anta aba ce da take da rai kamar yadda mutum yake da rai.
Haka.
Mutum yakan tafiya yi numfashi idan duka abubuwan da suke na jikinsa sun haɗu, to haka masana'anta take.
Haka.
Masana'anta tana son bigire mai kyau kamar inda da Kano take bigire mai kyau na yin kasuwancin da zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Haka.
Masana'anta tana son a inda take sana'antar da abun nan a wajen ko a maƙotan wajen tana da kasuwa.
Haka.
Masana'anta tana son wutar lantarki wanda kowa ya san halin da muka baro a baya. Su waɗannan dalilai sun sa Masana'antu da yawa sun durƙushe. Ba dan suna son su durƙushe ba, ba dan kuma lokacin durƙushewar nasu ya yanzu aka fi amfana su, aka fi son su da za a amfane su fiye da da. Amma waɗannan dalilai suka sa masana'antun suke durƙushewa. Amma alhamdulillahi mun tabbatar da cewa da yadda aka ɗauko tsarin wannan gwamnatin, idan Allah ya ba ta iko ta ci gaba a haka, in Allah ya yarda muna ganin masana'antun nan duka waɗanda ake yi har yanzu mutane suna da zeal ɗin yin masana'antar.
Haka.
Kuma gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta ta fito da hanyoyi da za a yi ƙananan masana'antu da kuma manyan masana'antun. To amma abubuwan da aka baro a baya, ko kana son a yi ƙaramin masana'anta, idan ba tsaro yakan wahalar wurin gudanarwa.
Haka.
Sa'an nan kuma idan ba wuta, aka ce za ka dogara masana'antar taka akan injin wuta kawai, shi ma kan wahalar wajen gudanarwa.
Haka.
Amma muna kyautata tsammanin da wannan tsarin na gwamnatin da yadda take son a yi masana'antu da noma, to muna kyautata tsammani da kuma irin programs ɗin da take fito da su akan masana'antun da noma. So muna kyautata tsammanin insha Allahu a ba da lokaci da bai taka kara ya karya ba, in Allah ya yarda za a ga canjin masana'antu ba wai a Kano kawai ba, a cikin Najeriya gaba ɗaya insha Allahu.
Haka. To wani abu da yake ci ma mutane tuwo a ƙwarya, za ka tadda ga masana'antu da ake da su a cikin gida suna yin kayayyaki, amma su 'yan cikin gidan ba sa so su yi amfani da su. To ga wani kiran waya nan yana shigowa. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Khamis, muna ma barka da wannan lokaci daga Sudan ko?
Malam, Malam Manar, barka da wannan lokaci.
To barka ka da warhaka.
Kuma muna yi ma baba barka da zuwa wannan fili.
To yana jin ka.
Mun ji daɗi sosai da irin wannan shawarwari da kuma yadda ya ba da tarihin yadda ya fara kasuwanci.
Haka.
Wannan saboda kasan zai yi ma matasa amfani sosai, saboda irin matsalar da muke samu kamar mu a arewacin Najeriya Hausawa.
Eh, eh,
Mutum ya fi so kawai ya ji ya fara abu daga sama.
haka.
Kuma kamar yadda muka sani dai gini dama dai daga dole daga foundation ake farawa.
Wato da ƙasa ake farawa kenan.
Gaskiya ne. To kuma gaskiya wannan mun ji daɗin irin wannan shiri da kuke yi, saboda ana ɗan ƙara wayan ma da matasa kai.
Haka.
Kowa ya tashi ya nemi na kan shi, a riƙa haƙuri da ɗan kaɗan da ake farawa kamar yadda su baba suka fara.
Haka.
Kaga a hankali a hankali har a samu a ƙara bunƙasa harkar kasuwanci a arewaci da kuma a Najeriya gabaki ɗaya.
Haka.
To madalla malam, muna ma baba barka da wannan lokaci.
To yana jin ka, mun gode ƙwarai Malam Khamis Yusuf.
To madalla, to madalla.
Yawwa. To sai wani shiri na gaba in Allah ya yarda idan ka kuma kira.
To madalla.
To Malam Hamisu kenan da ka ji bayanin da ya yi. To kafin mu tafi mu ansa wannan kiran, na fara ma tambaya akan abin da ya shafi yin masana'antu ko kuma ƙera abubuwa. Mu ɗauki misali kamar Ƙofar Wambai, yadda suke yin takalma. Takalma ne masu kyau, masu amfani, amma mutane ba sa so su yi amfani da su. Sun fi so a ce wannan takalmin daga Italy aka yi shi ko kuma daga China. Ga namu na cikin gida amma mun bar su mun tafi muna gogoriyo a na wasu ƙasashe na waje. Shin me yake kawo haka?
Abin da yake kawo haka ba abu ne wanda yake da wahala ba.
Mm,
Yanda matasa suke yin ƙera takalmi kamar irin na Ƙofar Wambai.
mm, mm,
Ni yanzu idan ga takalmin Ƙofar Wambai, da akwai yanda in an ƙera shi ko daga Italy aka kawo, za ka gani Italy bai fi shi komai ba.
mm.
Kuma inda na san za ka yi min wannan tambayar, da na zo ma da shi a ƙafa ta ka gani.
Lallai kam sai wani shiri namu na gaba.
To amma insha Allahu. To amma abin da yake faruwa a cikin irin wannan tsarin,
Mm, eh,
dukkaninsu suna neman lokaci yayi da za su fita daga tsari na yin sana'a don mutum ɗaya ko biyu, a koma tsari na sana'a don mutane da yawa.
haka, haka,
A Abin da na sani ne ko masu saurare suka sani. Idan ka je Asiya, bara mu kwatanta China inda kowa ya fi zuwa.
Eh, ai na so dama mu taɓo tan ita.
Za ka je ka samu ɗan guri wanda shago ne. Shagon nan bai wuce mutum da shi da matarsa da ɗansa ba, ko da shi da matarsa da mutum ɗaya, ko da shi da matarsa da mahaifiyarsa. Amma wannan shagon shine kamfani. Idan kana son a yi ma kwantena ɗaya, a nan shagon ne za a yi ma kwantena ɗaya.
Haka.
Sai mun fita daga cikin tsari irin na bara in yi takalmi don mutane kaɗan.
Haka.
Mun sani, kamar yadda muka faɗa, an baro yanayin tattalin arziki mai wahala.
Haka.
Kuma wannan wahalar ta sa ba kawai 'yan ƙofar Wambai ya shafa ba, ya shafi kasuwanci.
Dama ai su kamar misali ne aka buga.
Generally a Najeriya. Insha Allahu muna kyautata tsammani da wannan tsarin da muka ga gwamnatin nan ta fara. Kuma idan an ci gaba da tallafawa masu ƙananan masana'antu, kuma tallafin ya zama saɓanin irin na da, yana tafiya kai tsaye wajensu. Muna kyautata tsammani.
Wato ba a yi rubutu kawai a takarda ba.
Ba a yi rubutu kawai a takarda ba, bai je inda ya kamata ya je ba.
Haka. To bari muna samun kira daga masu kallon mu. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, Malam Sadiq.
Na'am.
Yawwa.
Muna muku
Muna jin ka.
Muna muku, ko in ce muna wa bako barka da zuwa.
To, yana jin ka.
Kuma wannan gidan na TV, Allah ya saka da alheri.
Amin.
A gaskiya abin da ya farfaɗa na daga tarihinsa abu ne wanda yake wanda yake tarihi nan zai ba shi sha'awa.
Haka.
Kuma zai ba shi ƙwarin gwiwa.
Haka.
Dangance da wajen ɓangaren sana'o'i. Sannan kuma muna kira ga gwamnatin Najeriya, idan ta zo bunƙasa ɓangaren sana'o'i, ta nemo irin waɗannan jajirtattun mutane wanda suka samu tarihi a cikin kasuwanci domin ba da shawarwari da taka rawar gani a cikin bunƙasa masana'antu a arewaci da kuma Najeriya gaba ɗaya, insha Allah.
Haka. Eh. To lallai ka
Muna muku fatan alkhairi. Allah ya mai da bako gida lafiya.
Amin. To mun gode, Malam Sadiq.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To sai wani shiri na gaba, muna fata za ka kuma kira. To kana yi mana bayani tiryan tiryan sai gashi wannan kira ya shigo. To kasancewa idan ka kalla muna magana rashin tallafi da ake samu daga ita gwamnati da kuma wasu daga cikin manyan 'yan kasuwa, ko da an yi abin bai isa ga waɗanda aka yi domin su ɗin, sai ya makale a wani guri, ba mu san inda yake makalewa ba.
Watan generally gwamnati tana yin taimako. Mu na ƙasa muna da laifi.
Haka.
Za ka ga an yi taimakon, mutum yadda ya kamata utilizing taimakon ba haka yake yi ba.
Haka.
Dan yana ganin abu ne daga gwamnati. Bara mu baka misali. Gwamnati ta raba kaji, ta raba abincin kajin. Don ka ji in ka fara daga lokacin da ka fara daga kaza 100, ta baka abincin kaza 100, in Allah ya mata albarka wata ran kai ne za ka da kaza miliyan.
Haka.
Amma jira kake aje a baka kaza 100 nan da abincinta, ka je ka sayar kai buƙatar gabanka.
Subhanallah.
So gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Da akwai matsalolin da suke faruwa daga ɓangaren gwamnati wanda abubuwa ya kamata su zo wajen na ƙasa da sauri, kuma su zo a kan lokaci, kuma su zo a wadace. Duk waɗannan an sha famansa a baya. Amma muna kyautata tsammanin da wannan gwamnatin, insha Allahu muna sa ran abubuwa za su koma inda ya kamata, inda zai zama idan abin ya taho zai taho kai tsaye, matuƙar da tallafin da ya kamata. In Allah ya yarda bunƙasa masana'antu a Kano ko a Najeriya in general, insha Allahu zai zo ya zama tarihi kuma ba aiki ba.
Haka.
Saboda suna ta yanzu an shigo da tsare-tsare kai tsaye daga bankin ƙasa wanda zai shafi noma da manyan masana'antu da ƙananan masana'antu.
Haka. To kasancewa muna maganar irin waɗannan sana'o'in, za ka ga da yawan abubuwa sai dai mu ƙoƙari mu ce mun shigo da su Daga ƙasashen waje daidai da allura ɗin nan ba za ka tadda yau a ce mu mami namu ba wanda za mu fitar da su wasu ƙasashen su siya domin a samu kuɗaɗen shiga da aikin yi. Shin me kake ganin yake kawo irin wannan?
Alhamdulillahi, a farkon shirin nan na yi bayani akan zancen tsaro. Duka abin da za ka yi sai kana da ground ɗin shi.
Haka.
Yanzu Allah ya kawo mu lokacin da babu abin da za ka yi na lalaci kuma kai tsammanin lalacin zai ɗore. Insha Allahu a wannan tsarin da muka ga za a yi wannan tafiyas. So in Allah ya yarda lokaci zai kai da mai yin allura kai za ka je ka ce zo ka yi min allura a gidana, ka zo ku haɗu da kai da shi ku yi allura.
Haka.
Kamfani ɓangare ɓangare da yawa ne. Da kamfanin ɓangaren da zan iya yi da ni da kai.
Haka.
Da kamfanin ɓangaren zan iya yi da family na. Da kamfanin ɓangaren ba zai yiwu ba sai da partner a cikin ƙasata. Da akwai kamfanin da ba zai yiwu ba sai da partner daga waje.
Haka.
A kamfanin allura ko ƙusa ko duk abin da ya shafi wannan, inda akwai market, inda akwai kasuwa da kuma tsari mai kyau, in ka je ka ce mai allura, maimakon mu zo muna cewa allura nan, in ka zo ka yi ta a nan za mu sa, sai ka je sai ya zo. Amma in ka je ka ce mishi mai allura zo, in ya ce a ƙasarka akwai cin hanci, ƙasarka ba tsaro, ƙasarka ba kaza, ƙasarka ba kaza, ni ba zan zo ba.
Haka.
Kai ɗin nan kai kaɗai ba za ka yi yin alluran ba.
Ƙwarai kuwa.
Kamar da na ce maka, na sha yin ƙoƙari in ɗauko partner waɗanda suke yin tile. Amma saboda tile ba abu ne da ake yin small scale ba, abu ne da yake neman manyan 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 mashina.
Haka.
So abu ne da yake son kuɗi da yawa. So ba yanda za ka ɗauko partner ya yadda ya biyo ka a cikin irin wannan yanayin. To yasa muke addu'a da kasuwancin da yake neman babban mashin da kasuwancin da za ka iya yi a shagonka. Muna ganin in Allah ya yarda a tsarin gwamnati nan da muke ganin za mu kaman gari zai waye. In Allah ya yarda a samu canji.
To ga wani kira nan yana shigowa. Wane ne a kan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam, barkanki da warhaka.
Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Wallah alhamdulillah.
Yauwa, wace ce?
Yalla wallah na ɗauko in yi godiya ne, Allah saka da alkhairi, ina wa bako kuma sanne da zuwa.
Amin.
Wallah wannan shiri marra yayi yayi yayi, an gode muku, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sanya wa'anda ake faɗakarwa su yi amfani da abin da ake gaya musu.
Amin, amin.
Yalla to na gode, shine kawai bayani na.
To mun gode Hajiya Fatima daga Saudiya.
Yalla ma
Yauwa, to Allah mun gode ƙwarai. To idan ka kalla tun da sai yanzu muka samu mace ta shigo a ciki, akwai sana'o'in hannu da zaka tadda mata suna yi a gidajensu kuma ana fitar da su, al'umma suna amfanuwa da shi, na saƙa da ake yi da wasu ɗinkuna da ake yi, ko kai ko da firish da ake siyar da irin su zoɓo da sauransu nan a cikin gida, mata idan suka yi suna taimaka ma kansu, taimaka ma iyalansu da kuma mazajensu.
Haka.
Amma abin sai ka ga da su ma ba sa samun wani tallafi na a zo a gani. Shin me za ku ce dangane da haka?
A kullum ita sana'a, kamar yadda na faɗa maka, takan fara daga zuciyar mutum.
Haka.
Na faɗa ma yadda na yi tawa, na faɗa ma yadda aka yi ta yadda 'yan uwana suka fara. Ita da kanta wani lokacin tana son zuciya, ba ka jira tallafi ba.
Haka.
Mace za ta iya fara yin soɓo a gida tana picking. In Allah ya sa mata albarka, ko wani bai zo ya sa mata hannu ba, in dai ta tsaya ta yi dedicating akan soɓo rodon nan, shi za ta yi at right time ɗin da ake neman sa. Lokacin da in ana son a sha shi ƙarfe 7 na safe ne, in ta yi shi ƙarfe 7 na safe. In aka zo aka ce ina son za a sha kunun tsamiya na, ana sha ƙarfe 7 na safe. Daga ƙarfe 7 na safen nan ta gama.
Haka.
Ta gama quantity da ake so. In sha Allahu tana yi yau tana yi gobe, za ka ga akan wannan kunun tsamiyar an santa.
Haka.
Akwai wani program da ake yi a gidan wani gidan talabijin CTV a Kano.
Na Kano kenan.
Suna ce mishi, na manta sunan shi, Amma dai na ƙananan masana'antu ne. Za ka ga namiji yanzu shi ke yin kunun tsamiya, yana faɗan yadda yake kunun tsamiya da yadda yake girkawa.
To Gashi nan wani kiran yana kuma shigowa. Wane ne akan layi? Malam Abubakar Umar ko daga Sudan?
Daga Sudan, a Sinnar.
To, barka ka da warhaka.
Eh, muna godiya da wani aiki da kuke gabatar mana.
To, ya yi kyau, Malam Abubakar.
Eh, muna murna wallahi. Shine
Allah saka da alheri.
Haka. To kasancewa Malam Abubakar ka fito daga jihar Sinnar daga Sudan ko, wuri ne da kuke yin kiwo da kuma abin da ya shafi noma.
Allah ya
Shin ya kuke bunƙasa irin waɗannan sana'o'in naku?
Eh, wallahi muna amfani shuka haka da mu ne manoma ne. Eh, insha Allah.
To, ya yi kyau, Malam Abubakar.
Eh, insha Allah.
Yawwa, to sai wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
Eh, Allah ya bari shi.
Yawwa, to shukuran, mun gode. Yawwa.
So za ka gan namiji yana yin kunun tsamiya, sai ka gan yana yin wanda aka san mace tana yi tukunya ɗaya, yanzu sai ga yana yin drum drum.
To an ƙwace wa matan sana'a kenan.
Ya yi shi, ya kulla, ya abun nan, ya san lokacin da ake so da safe. Nakan ga wannan program din, za ka ga namiji yana yin kunun aya, ya ɗauka ya kai kasuwa, ya yi da yawa, ya fita da shi fridge. Bara in dawo kan mata. Mata ana ba su tallafi da yawa a gwamnatanci, kamar irin na kiwon kajin nan, kamar irin na duk abin da ka na sana'o'in mata. Kamar yadda na ce, da ana yin shirin hatta kiwo, ana ba su kiwon kifin nan, kiwon dabbobi. Amma kamar yadda na faɗa, da ana yin abin ƙila baya direwa inda ya kamata ya dire. Amma yanzu muna ganin Allah yadda, in Allah ya yarda, mata ma za su ga canji a yanayin gwamnatin da za ta ɗauka, kuma zai ba da dama ya zama sample insha Allahu, ba a Najeriya kawai ba, almost a Afirka gaba ɗaya.
Haka. To, wani abu shine na rashin yadda da bi na zamani, musamman ga 'yan kasuwa ko kuma masu irin waɗannan sana'o'in. Za ka tadda mutum a shago guda, kamar yadda ka fara yin bayani wancan a China kenan, amma mu kuma za ka tadda mutum yana sai da yadi ko yana sai da wani abu shekara 30 baya da ka bar shi, shine dai abin da yake kasawa ko yake sayarwa, baya tunanin yadda za a iya canza ma abin ya zama da zamani yadda al'umma za su ci gaba da amfani da shi. Shin me kuke ganin yake kawo haka, kuma zai ba da damar ci gaba kuwa zuwa gaba?
Alhamdulillah, ci gaba za a samu mai yawa. Kowane irin mutum.
To, gashi kuma wani kiran yana kuma shigowa. Wane ne akan layi? To, wannan kiran ya katse.
Kowane irin mutum da irin nasibin da Allah yake bashi nashi. Yanzu yanayin karatun da aka yi da.
To, ga wani kiran nan kuma. Wane ne akan layi?
Fatima Daura ke magana.
To, Malama Fatima, nan muna miki barka da wannan lokaci daga Najeriya kenan.
Eh, daga Najeriya, daga Daura.
To, da kyau.
Eh, na ga ana hira da yayana. Ina so in ba shi goyon baya akan haka. Allah ya ba da sa'a.
Amin. Amin.
Allah ya taimaka.
Amin.
Duka muna mai.
Amin. To ke yawwa, ke kuma sana'a kaji kike yi koko ta me? Tunda ana ta maganar mata.
Yayana sana'a duk sana'a mace ne.
Haka.
Tunda dai harkar gida ce dai.
Haka. To ya To, Fatima Sani, to yayi kyau sosai.
Fatima Sa'i ce. Eh, mun godiya, muna murna da babban bako. Allah ya tashi da lafiya.
Amin, amin. To, mun gode ƙwarai, Malama Fatima.
To, na gode ni ma.
To, sai wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu.
Sai an jima.
To, Allah ya kai mu.
A tashi lafiya.
To, Allah ya sa. To duk da gashi ka koro abin nan, za mu tsaida ka daga ƙarshe. Wane shawarwari za ka ba ma matasa, musamman su ne suka fi rungumar irin waɗannan abin nan kasuwanci da kuma masana'antu ɗin domin samun aikin yi da zaman kashe wando? Lokaci ya tafi, a taƙaice.
A taƙaice, abin da zan gaya musu shine kamar yadda na ce, muna abu da yawa, ciki har da takin zamani. Takin zamanin nan mun fara shi kamar yadda na faɗa. Na so da lokaci Abin da ya sa na bar shi a ƙarshe ne tsammanin awa ɗaya yawa gare ta.
Eh, ai da an fara zaka ga.
Gashi ta ƙare. So na so a cikin noma, a cikin a nan ne zan ba da shawarwari masu yawa da kuma takin zamani.
Muna fata mun kuma gayyato ka ka zo.
An ƙara gayyato ni, in Allah da sai in ga cikin shi.
Haka.
So abin da nake faɗa matasa a gurguje, mutum ka fara duka sana'ar da kake gani a duniya, in dai zuciyarka ta baka za ka iya yin wannan sana'ar, in Allah ya yarda, in ka mai da hankali a cikinta, za ka yi abin da ya fi ta. Duk waɗanda suka fi mun nan da za ka ji an ce wani ya ƙera kyamara, ba kawai dan yana son ƙera, a'a, dan yana da zil sai su haɗu sai su yi wannan.
Haka.
So ko me za ka iya yi, za ka iya yi na tarayya ko naka kai kaɗai, mutuƙar ka dage. Bahaushe yana cewa babu babu Maraya sai rago.
maraya sai rago. Haka.
In dai za ka dage, cikin izinin Allah, ko me ka ɗauka za ka siya. Tunda na baka misalin namiji mai sai da kunun aya, na baka namiji mai sai da
To bari mu tsaida ka a nan, ana ta ɗaga mana hannu wai a waƙa Shata da ya ce mu taru mu farka 'yan arewa, mu san bacci aikin kawai ne. To jama'a masu kallon mu, a nan ne za mu ja ma shirin namu linzami na shirin Mu Tattauna kenan, wanda ya samu bakuncin Alhaji Sadi Bature Abdulaziz, wanda shahararren ɗan kasuwa ne a jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Mun gode ƙwarai da wannan goyon gayyata da ka amsa mana. Muna fata duk lokacin da muka kuma gayyato ka za ka samu damar zuwa.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.
To a madadin waɗanda suka taimaka ma wannan shiri ya gudana, sai kuma ni da na ja ragama shirin, Manir Sani Furagirke, nake cewa Allah kai mu mako mai zuwa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ففيك سأشدو ربيب المعاني.
حبيب القلوب ونور الدروب، ففيك سأشدو ربيب المعاني، ففيك سأشدو ربيب المعاني.